Aka taho maganar taƙarib, 'yan Shi'a ba su haƙura ba, sai suka fara jawo waɗanda suke ganin su sufaye, har aka zo kan Abdul Jabbar, wanda ina ganin game da matsala Abdul Jabbar yanzu ba sai ne muku doguwar magana ba. Ina jin kuna da maganganu na ƙarshe wanda 'yan Shi'a suka yanzu akan Abdul Jabbar, wanda har waɗannan maganganun suka ja raddin, har suna ruwaito wasu hadisan ƙarya, Annabi ya tsine wa sufaye. Don haka zaka ji mai magana yana tsine wa sufaye. Ban san kun samu wannan. To ka ji yadda aka watse tsakanin, amma lokacin an gayyato Abdul Jabbar har garin nan aka zo, har wasu ahalus sunna suna ganin barazana ce 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa su haɗe. Sai na ce a'a, wallahi al'azimi babu wani abu, ba barazana ba ce ga musulmi. Tuntuni mai wannan matsala. Yanzu ku dubi wannan littafi, ad-da'watu salafiyya baina turuq sufiyya wa da'awi sahafiyya wa kashfi sila baina tasawuf wal afkari shi'iyya. Duk irin waɗannan maganganun ne. So duk abin da suke a hannun tafin ahalus sunna suke yi. A Azhar wannan munafincin ya faru. Malaman Azhar sufaye da Ash'ariyawa suka jawo 'yan Shi'a, suka ba su dama, suka ba su ƙarfi. Sai bayan kwana 2 kuma sai ga malaman Azhar sun sa gwamnati ta turo musu, menene yake da suna, mobile police, sun zo suna ta harbin 'yan Shi'a da tear gas, sun tarwatsa su. Yanzu dutse hannun riga an rabu tsakanin Abdul Jabbar dawa da 'yan Shi'a. Ka je ka saurari raddin, gashi nan ana yawo da shi a kaset. Sai kuma suka fara farauto rubabbu daga cikin mu 'yan Izala ahalis sunna, suka gayyato Malam Nuran Yanya har nan Zaria, suka gayyato Malam Abubakar Babantine, dukkansu suka gayyato su makon haɗin kai. To duk ya kamata ku lura, duk 'yan brothers baka raba su da wannan at-taqrib bainar rafdi wa Shi'a. Wa kulluhum, malam ya ce, amma dukkaninsu ko ajma'u ala muharabatil manhaji salafi mubarak, sun haɗu wajen faɗa da wannan tafarkin na salafiyanci mai albarka. Ina jin wannan ba sai na tsawaita yi maka bayani ba.